Sunana Alhaji Aliyu Musa Turaki, Tafidan Gurku, shugaban Mararraba People Development Association, wato shugaban al'umman Mararraba Association.
Ɗan kai daga shi ƙungiyar damben jihar Nasarawa da ke nan Maraban Nyanya Karu Local Government za ta baka lambar yabo saboda ganin yadda kake ɗawainiya da matasa a jihar Nasarawa da kuma bawa wannan wasa na gargajiya muhimmanci da kuma bashi gudunmuwa. Ƙungiyar damben jihar Nasarawa za ta karama ka, ta baka lambar yabo akan wannan ƙoƙari naka. Ya kake kallon wannan lambar yabo da ke ganin ita ƙungiyar damben jihar Nasarawa za ta baka?
To, alhamdulillahi, na farko shi wannan shugaban ƙungiya wanda ake kira waton Ɓamɓarewa, mutum ne wanda nisan abin da ya faɗi a kaina na ba da gudunmuwa, abin da ya ƙara sa ni wato ni yadda, domin mutum ne wanda ya san ni, ya kuma san irin halayena, ya kuma san irin wato tsakanina da musamman matasa game da wannan ɗawainiya. To shi na ɗaya daga cikin abin da ya ƙara sa na amince da wato karɓar wannan ƙungiya, waye wannan award, domin idan mahi yawa mutane na zuwa min da ire-iren ba da waɗannan award, amma na girmama wannan saboda ganin cewa a yau a jihar Nasarawa a tara matasa musamman a wannan yanki na Karu Local Government na Mararraba, kusan ita ce cibiyar wannan ƙasa a tara al'umma. Kuma wannan shugaban waton wannan dambe shine Ɓamɓarewa, yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda muke amfani da su domin samun zama lafiya da kuma gaya ma matasa yadda za a yi al'umma su tafi tare da junansu. Wannan ya ƙara bani dama da zai yi kira musamman ga waton matasa da sauran al'umma. Wannan zuwa wannan waje, waje ne wanda duk lokacin da kake ganin wani na da waton wata hazaƙa ko wani waton tunanin cewa son ɗan uwan shi, ko kuma musamman a yau banda harkar ƙwallo babu wata harka musamman a wannan yanki wadda tafi waton harkar dambe tara al'umma da musamman matasa. So yana ɗaya daga cikin ina kira ga musamman al'ummar mu ta Mararraba da kuma al'ummar da muka sani a jihar Nasarawa zuwa ga wannan waje domin girmama wannan gayyata da suka yi muna musamman a wannan lokaci na ba da wannan award a wannan waje, domin shine ci gaban da muke so al'umma su dinga gani kuma su dinga ba da hazaƙarsu ga 'yan uwansu.
Ranka daɗe, ganin cewa kana jagoranta da kuma tafiyar da matasa a wannan yanki, wane kira za ka yi ga matasa da kuma al'umma gaba ɗaya na ƙaramar hukumar Karu da kuma ita jihar Nasarawa ɗin gaba ɗaya wajen wato tarbiyya da kuma zaman lafiya?
To, alhamdulillahi, kawar ka sani shine waɗannan hanyoyin ba mutane dama musamman matashi. Kawai yau duk irin iya shegenka kai matashi ko ganin nuna ƙarfinka, ita aka ce an samu musamman wani hili da wani shugaba da kuma gwamnati ta sa hannu, in kana so ka gwada ƙarfinka, so ga wurin da za ka gwada ƙarfinka ba tare da ka tare wani ka duke shi ba, ga inda za ka yi bajinta ma a baka kyaututtuka. So waɗannan abubuwa shine kire-kire irin kiran da ake yi ga matasa na su samu su dogara da wani abu wanda zai riƙe su. Kuma muna kallo musamman in ka dibi gari irin na Mararraba, wannan gari Yadda wasu suke kallo da haka kawai garin yake zube, da abubuwan da za a samu ko kuma ta'addancin da za a samu ila za su zama wani abun a sha. To amma duk wanda kake ganin al'ummar Mararraba ɗin nan, musamman al'ummar Hausa Fulani, suna da wani tsari da suke ta gudana da shi na shugabanci. Yau idan ka je wannan waje musamman da ake wannan wasanni, za ka ga shugabansu zai tsaya idan wani ya aikata laifi, zai yi ƙoƙarin yadda duk inda yake zai kawo shi. Kuma idan aka ce ci gaba ta zo, ko da mutum ya ba da gudunmuwar shi bai ga waje, shugaban zai yi ƙoƙari ya ga ya taimaka ma iyalansa, ya taimaka ma kuma zuri'arsa. So waɗannan abubuwan shine ake kira kullum matasa su tsaya su bi jagoranci na shugabanci ga 'yan uwansu, domin shi zai ƙara kawo mana zama lafiya. Musamman wannan jiha, mai girma gwamna yana taimakon al'ummar matasa kuma yana taimakon wannan jiha musamman ga irin ayyukan da ke gudana. So irin waɗannan abubuwa waɗanda ake samu daga gwamnati da kuma samun haɗin kan shugabannin da suke gudanar da mahi yawa harkokin matasa, wannan yana kawo mana ci gaba da zama lafiya musamman a wannan yanki da muke cikinsa.
Ranka daɗe, abu na ƙarshe shine ku kun je kun ga inda ake fafata wannan wasa, kun ga nawa idon ku, kuma kun ga yadda al'amuran yake tafiya. Wannan jan hankali za ku ga gwamnati wajen ta shigo domin ba wa matasa aikin yi a wannan wasa na gargajiya?
So alhamdulillahi, shine na farko jan hankali na farko ita kanta gwamnati ta yi domin ta yadda ma da cewa akwai wasu al'umma da suka iya haɗa kansu, suka iya kuma zama lafiya, wanda har za ta zo ta sa ido ta diba abun da suke yi kuma ta girmama su ga wannan abun. To muna godiya musamman da irin ganin haɗin kai da gwamnati take ba mu, musamman kuma take ƙara ma wannan ƙungiyar waton dambe ta jihar Nasarawa ƙarƙashin wannan shine ɓamɓarewa. Muna godiya musamman ga gwamnati, kiran da muka yi da shi a gwamnatance mu al'umma wannan yanki kuma musamman ta Mararraba ta Karu Local Government, muna son gwamnati ta ƙara tabbatar muna da fili wanda zai sa wannan wasanni wato su ci gaba da gudana ba tare da aron fili ba ko kuma wani wuri da za a iya tada mutane a wannan waje. Muna son gwamnati ta ƙara sa hannunta domin a ta ƙara raya wato wannan al'adu musamman da suka ɗauko tarihi, musamman namu na arewacin Najeriya da kuma ƙasa baki ɗaya. Muna son wannan al'ada musamman ta wasanni wadda za ta iya haɗa kan mutane, a ce gwamnati ta ƙara tabbatar ma da wannan ƙungiyoyi wato wani wuri da zai zama na permanent da kowane irin mutum zai yi alfahari da cewa idan ya shiga wajen wannan fili ganin wannan wasanni. Wannan shine babban ƙarin bayani na a cikin irin waɗannan.
Ranka daɗe, mun gode da wannan lokaci da kuke bayarwa da kuma irin gudunmuwa da kuke ba wasannin gargajiya. Muna godiya.